Kano zai dawo jam'iyyar ku ta APC?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko wannan tambayar ni ba ni ya kamata kai wa ba. Wanda ka ya kamata kai wannan tambayar shine mai girma gwamnan. Za ka tambaya ka ce me gaskiya zai dawo cikin jam'iyyar APC. Kaga amsar da zai baka ita ce mafi gaskiya. Amma ni ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ban san halin da yake ciki ba, ko zan iya ba da amsar da ban san abin da yake ba. Wannan gaskiya ba da wannan amsar. Da ma ca kai da ni in ya dawo yaya zan ji, to kila in ba da wannan amsar.
To in ya dawo yaya za ku ji?
Yaya zan ji?
To ya za ka ji?
To ni a ɓangare na, idan aka ce ya dawo, to zan yi farin ciki, don taya shi murna ya dawo cikin jam'iyya mai nagarta, cikin jam'iyya ta siyasa mai sanin ƙa'idar darajar ɗan adam, wanda take raya matasa rayawa mai kyau, jam'iyya mai bin doka da oda, ba jam'iyyar da za ta ba masa damar su je su yi abin da suka ga dama su karya doka ba, jam'iyya wanda ake aikata abin da ya dace. Kaga idan aka ce Abba Kabir ya dawo, za mu ga ya shigo jam'iyya cikin karamci, cikin mutane masu mutunci, masu karamci, masu daraja. Kaga in ya dawo wannan dole mu masa murna cewa ya dawo cikin mutanen da suka dace da shi.
To in har haka ne, menene makomar Abba Bichi da Barau da Gawuna?
Makomarsu in ya dawo?
Eh, makomar.
A'a, makomarsu tana wurin Allah, ko a siyasance?
A siyasance.
To a siyasance idan aka ce makomarsu, ai shi mai ko girma gwamna ma mu za mu yi murna, domin a cikin 'yan takararmu da kansa ya yi tallan ɗaya daga ciki shine Abba Bichi. Da kansa ya ce wannan Abba Bicin nagartacce ne, nagartaccen ɗan Kano, nagartaccen mutum. Ya a cikin wurin da ya yi tallansa ya ba da wannan shaida a wurin council meeting, wurin taron jiha na mako-mako. To kaga idan ya zo ma, kaga wato makomarsu zai zo ya tabbatar da cewar ga mutanen kirki, mutanen Kano su zaɓe su, ya shigo cikin mutanen kirki. To kaga wannan ba wani abu ba ne wanda za a ce me makomarsu. Kuma dama ya suna da makoma. Kowa fa kan mukami yake a cikin 'yan takararmu, ba wanda ba shi da aikin yi. Saboda haka ina ganin makomarsu mai kyau ce bi izinin Allah ta'ala.
Mutane musamman 'yan Kwankwasiya suna kiran Kwankwaso da raskwana uwan lissafi. Suna ganin kamar wannan plan aka tsara, kamar Kwankwaso ya zauna NNPP, Abba Gida Gida ya dawo jam'iyyar ku ta APC. Ana ganin kamar lissafi suka yi. Me za ka ce a hangenka? Me kake gani wannan abin suka shirya?
To a da ita wannan raskwanar tana aiki. Wannan raskwanar lissafi da tana aiki. Da in ka danna ɗaya ɗayan za ta nuna ma, in ka danna biyu biyu ne, in ka danna tara takwas, duk wannan lambobin za ta nuna ma. Amma yanzu ita wannan raskwanar ta samu matsala, domin ka danna ɗaya sai ta rubuta ma bakwai ko shida, in ka danna uku ta rubuta ma wata lambar, ko huɗu, ko kuma ta rubuta tara ko 10. To kaga ai na'ura raskwana ta samu matsala. Maganar raskwana uwa lissafi wannan da ne, amma yanzu gaskiya raskwanan nan ba ta lissafa komai. Wannan calculator an tana rubuta shirme, yanzu ba ta rubuta komai illa shirme, za ta batar da kai daga lissafi. Kuma magana cewar plan ne don ya dawo, ba fa irin yadda suka yi a PDP suka dawo jam'iyyar NNPP ba iri ɗaya ba ne ba fa. To wasu cikin jam'iyyar NNPP a wancan lokacin, ita jam'iyyar PDP ba ta da mulki, kuma jam'iyyar NNPP sabuwar jam'iyya ce ba ta da mulki. Ba kuma dawowa ya don wani plan ba, ya turo ya tone da kansa domin ya zo ya jarraba ya gane cewar za ta karɓi ko ba za ta karɓi ba. Idan za ta karɓi, ya bar su Abba Gida Gida a can, in ta karɓi sai su hayo, sai su ƙara so su dawo, amma a can ya tsaye da shi takara. To kaga wannan lissafin da ya yi a wancan kara, da ya shigo sai ga jam'iyyar NNPP ta karɓu, saboda haka sai ya ga cewar yana kiran kuma duk mutanensa su ɗan lallako su dawo. To kaga wancan lissafin daban, wannan lissafin yana da bambanci da wancan. Wancan da ya to, ya to ne don ya ba kansa takarar shugaban ƙasa.
Ya kuma ba wasu takarar shugabanci daban-daban daban-daban na tsaya takarori. To wannan ko APC da zai to jam'iyya ce wadda take da mulki na ƙasa mai ƙarfi, wanda ita take gudanar da harkarta. Kuma idan zai dawo, sai ya narkar da komai nasa. Farko sai takararsa ta narke, ya ba zai ba, sai ya yadda Tinubu zai biya mara baya. Shi ba ɗan takara ba ne, mabiyi ne. In an ba shi aiki, sai ya zama yaron wani, shi kuma ya san ya zama yaron wani. Kuma yana raba takarorin jam'iyya, yana raba takarori a cikin jam'iyya. A APC ba zai iya rabawa ba. Yanayin abubuwa da kansa na kama karya a cikin jam'iyyar, amma APC ba zai ba. Misali ba, yanzu ba an yi rasuwa 'yan majalisu biyu ba, ya je ta'aziya, take ce dukkan 'ya'yansu ya ba su takara, ba tare da zaɓe ba, ba tare da an jera an wannan ba, abin da aka yi, amma ya ba su tun kafin lokacin ma ya zo. Ba a buɗe firamare ba, ba a zo lokacin zaɓe ba, ba a sai da fom ba, ba a yi komai ba, amma har ya ba su. Kaga irin wannan kama karya ba zai yi a cikin jam'iyyar APC ba. Ko da za a haɗa a ce an za a sa ne wasu, ai sai an haɗa an shawara. Wancan ko ba wanda ya isa ya shawara shi. Na yi imani Kwankwaso bai shawara da kowa ba ya ba su. Ba wanda ya isa ma ya zaunar da shi, har gwamna ya ce na shawara da shi, bari ya shawara da shi ya ba da wannan takara, ba zai yi ba. Saboda haka a cikin APC ko wannan ba zai ba. Shi ma in ya shigo, iko ake da shi. Wannan nake ganin ba zai da, wato wannan raskwanar da wannan lissafin irin na baya ba iri ɗaya ba ne, totally totally ba iri ɗaya ba ne. Jam'iyya ce wannan mai ƙarfi, mai zaman kanta, wanda take da shugaban ƙasa da tsari iri-iri. Kuma bayan haka, cikin jam'iyyar in ya shigo, ka tuna fa manya-manyan zakuna zai samu a ciki. Farko ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga shi Abba Bichi, ga Barau Jibrin, ga Murtala Garo, ga Gawuna, ga su Babba Babba Ɗan Agundi, duk irin wannan suna ciki. Ga su AA Zaura, ga su Kawu Sumaila, ga Abdullahi Abbas, yan sarki jikan sarki, duk fa suna cikin wannan jam'iyyar in ya to ya tsalo. Ga su Rabi'u Suleiman Bichi, in ya zo yana kallon su, su Baffa Bichi, duk gashi nan. Idan ya zo su Tijanti Gwarzo, duk in ya zo fa su zai samu a cikin jam'iyyar nan. Ga su Yusuf Ata, zai samu su Mariya Bunkure, irin wannan jigajikan zakuna. In ya zo wancan ko babu ko mage a cikin jam'iyyar NNPP da ya samu. Saboda haka wannan lissafin ma da yake lissafin, wannan lissafin ya ma daina, zai shigo cikin zakuna ne, zakuman na gaske ba na takarda ba. Saboda haka wannan lissafin wani rakona ya lissafi ya lissafo, ba abin da ya lissafa, Allah ya muku gaskiya. Kawai Abba Gida Gida ya gaji da karɓin umarnin da yake kayar da shi. Yana an ziga shi ya yi abubuwan da shi kansa ya samu matsaloli, ya rusa dukiyoyin mutane, ya rusa kasuwannin mutane, ya rusa gidajen mutane, duk kuma da umarnin wannan jagoran nashi. Saboda haka ya yi abubuwan barna iri-iri. Saboda haka ya ga babu lokacin denawa. An samu mutane da rashin gaskiya iri-iri, an sami maganunuwa an kaji, an ajiyewa Madugu kuɗaɗe wanda ake sha duk wata ko duk sati ana bashi komai, ana ba da, ana tilasta, ana fitar da kuɗin al'umma, an fitar da 'ya'yan makaranta an kai wanda ba a daidai ba, an yi abubuwa iri-iri wanda ba na gaskiya ba. Dole Abba in yana tsoron Allah ya ji tsoron ranar da Allah zai tare shi mai dukkan wannan tambayoyi. Dole Abba ya nemi kwatar kansa ya fice ya bashi a inda yake. Ni wannan tunani na, dalilin da ya sa kenan ya ga cewar Abba zai fincike kansa ya dawo cikin mutanen da ba zai karɓi irin wannan umarnin ba, ya tsare mulkin da Allah sai ya tambaye shi, an bashi mulkin al'umma, shin da aka bashi mulkin yayi da shi? Ina ganin wannan shine al'amarin da dole dole Abba Gida Gida ya gyara. Kuma ko Kwankwaso ya biyo shi ko bai biyo shi ba, wallahi duk ɗaya ne. Dan in ya bi shi ma ba zai mulki da shi ba, in ma ya zauna ba zai mulki da shi ba. Saboda haka wani irin hukunci ne nake zaton sakayya ce daga Allah ta zo ta irin mutanen da aka tattake ba da hakkinsu ba. Yau kuma Allah ka lokacin da ba za a samu ƙarfin tattake su ba. Wannan shine nake zato.